Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media. Ga mu a cikin kasuwar Laraba Abasawa wanda ke cikin ƙaramar hukumar Gezawa. So wannan kasuwar mafi yawancin su talakawa ne wanda suke sana'o'i daban-daban. Yanzu dai za mu shiga cikin kasuwar mu ji yanda suke yanayin kasuwancinsu a cikin kasuwar. Kasancewar dai yanzu sallah ta gabato, ya yanayin kasuwancin ku yake?
Yanayin kasuwanci har ga Allah yana tafiya, kuma jama'a suna zuwa suna saya, sakamakon dai kayan da ya ɗan ƙara farashi tsakani ga Allah.
To yanzu dai wasu lokutan akan ce sukan yi tsada su shanu, wasu lokacin kuma farashin sai kan saukowa. To me yasa haka?
Eh to, sakamakon abin da yasa yanzu suka ɗan hau, sallah ta matso, ko ba haka ba? Yanzu kamar a ce irin bayan kafin ƙaramar sallah ne to suna araha, amma yanzu kuma da yake babbar sallah ta matso, gaskiya sukan yin daraja.
To ya kake ganin farashin dabbobi yake a nan kasuwa?
Eh to, assalamu alaikum. Gaskiya abin da nake gani bana, raguna a kasuwan nan, magana ta Allah, ba za su sayi ba, domin in sallah ta zo tsadar sai ta ninka haka. Saboda haka duk alhajin da yake so zai sai rago a matsayinsa na wanda yake neman afuwa, to yanzu ya saya. Amma in sallah ta zo, ina ganin farahin na 40,000 zai iya koma 55, 60,000 haka, 65. Amma yanzu ga yanan na 45,000 ana samun sa 40,000. Saboda haka yanzu kasuwar dai duk yanda ake tunani ba haka take ba. Amma ni na tabbatar in Allah yarda kasuwar nan za a samu afuwa, amma ba yanda ake nufi ba. Gaskiya in sallah ta zo kaya za su faka tsada.
Kamar yadda kuke gani, muna cikin kasuwar ne ta ɓangaren inda ake yanka nama. Gashi ta kowane ɓangaren kowa yana ta fama da harkokinsa, gashi kuma jama'a su ma suna ciki ana siye da siyarwa. Yanzu dai za mu ɗan zazzaga, za mu hira da masu siyarwa da siya.
Yanayin kasuwanci na yadda yake na sayar da nama a kasuwa muke sayan dabbobin da muke sayarwa, kuma an zo za mu je mu siyo a kara, mu to kwata, mu je mu ba da kuɗin yanka, a ba mu rasul mai aikin nama, mu zo mu gyara a kan gado, kuma sannan mu zo mu sai da ana.
To na ga kamar wannan balangu ne, kuma na ga wasu mutanen sun fi son tsire. Wani kira za ka yi ga mutanen da suka fi son tsire domin ka jawo hankalinsu ga cin irin wannan nama?
A shi ai balangu daban yake, matsayin tsire daban, matsayin balangu daban, kuma kowa da irin ra'ayin da yake so. Nama ya danganci da gyaransa. Wani za ka iya gyara naman, in ya ji daɗinsa zai iya neman iya balangu kawai yake nema, wani kuma ce shi kawai tsire yake nema.
Kana ganin kuma yanayin kasuwancin yana tafiya yadda kuke so?
A alhamdulillah, yanayin kasuwancin yana tafiya alhamdulillah, komai normal.
Eh, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wannan sana'a mu alhamdulillah muna karuwa da ita, saboda yawa amuna ɗinmu tana ɗauka wahalhalinmu yauwa.
To ita wannan hular kuma fa baba, ya ake haɗa ta, kuma kana ganin ita ma ana siya?
Eh, ana saka ta, ana saye, bukatunmu kuma suna biya, ci da muna samu a jiki.
Mai gida, na ga kamar nan mayanka ce ko?
Eh, gaskiya ne, wannan ta kaji ba.
Na ga kamar har da talotalo da kaji. Tsakanin waɗannan biyun, talotalo da kaji da kuma zabi, wanne ne aka fi siya?
Eh, gaskiyar lamari an fi siyan kaji, saboda ya danganta da yanayin ƙarfin mutum da kuma farashi. Amma kowanne ana siya. Wani in ya zo talotalo yake buƙata, wani in ya zo kaza yake buƙata, wani in ya zo agwagwa yake buƙata, kai wani ma in ya zo zomo zai bayani a kansa abin da yake so. Kin san da duka abin da yanayi na abin da rai yake so.
Okay. To yanzu a cikinsu naman wanne ne ya fi zaƙi a cikinsu?
Eh, in dai zaƙin nama ne, babu wanda ya kai zabo.
Ga su nan ne, su gyaɗa, su dankali, masara, wake da dai sauransu. Yanzu a cikin waɗannan kayan abincin waɗanne ne aka fi siya?
To hajiya, gaskiya mafi yawa ne masara, dawa, shinkafa.
Na ga dai ku ta ɓangaren ku ba ku da rumfuna kamar yadda sauran gurare suke da rumfuna. Shin akwai wani tallafi da kuke samu daga ɓangaren gwamnati?
Gaskiya ba ma samu, ba wani tallafi da muke samu, sai revenue da muke biya. Amma rumfar ma ta ruje kuma ba a gyara mana ba gashi.
Dubu nan sai mu muka rurrufa da kara. Rumfa ce irin wannan ta gwamnati, amma tun da ta rushe mun kai ƙorafi, mun kai ƙorafi, ba wani bayani.
To yanzu kamar idan aka fara ruwa a daidai wannan lokacin, ya kuke yi?
Haka muke haɗuwa a rumfa guda ɗaya mai lafiya da matan kasuwar da mazan kasuwar a wagutsu gaba ɗaya.
Yawwa baba, na ga nan wuƙa kake haɗawa. Shin wannan wuƙa da kake haɗawa tana da bambanci da irin wayanda Turawa suke haɗawa?
Ah, da bambanci mana. Akwai bambanci mana, tunda ba iri ɗaya ce da tasu ba, wannan ta ƙila makera ce.
To baba, me bambancin?
Eh, a ƙarfen ai kala kala ne, su da mu da hannu muke, su kuma sai sun auna da inji za su yi. Ko kuwa?
To baba, kana ganin ana kawo muku wasa ne ko kuma kawai iya haɗa wuƙan kuke?
Ya, wannan kuɗa ake kawo mana kawai, kuma muna haɗa ta ɗin ma kuma.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu
Media don samun ingantaccen labarai.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Ku kasance tare da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Thank you.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media, sai ka tsaya ka zuba ido.
Barkwanci da nishaɗi a Sirrinsu za ku sama. Waƙoƙi da wasanni a Sirrinsu mun aje ma. Hirar fitattun mutane a can ne za ku sama. Rahoto na musamman Sirrinsu za ku nema. Ko ilmantarwa Sirrinsu za ku nema. Littafin Hausa a Sirrinsu za ku nema. Tarihi da al'adu a can ne za ku sama. Aure, shagalin biki a sirri za ku sama. Tallace-tallace a Sirrinsu za ku kalla. Sirrinsu, Sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media, duniyar fasaha.